An yi kira ga gwamnatin tarayya cewa ya kamata a ƙirƙiro da ma'aikatar kula da harkokin Fulani, inji Bello Bodejo. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore na ƙasa, wato Abdullahi Bodejo, ya bayyana cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta samar da ma'aikatar kula da harkokin Fulani. Shugaban ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala wani taro da ya shafi Fulani mai taken "Fulani Ina Mafita". Ya ce taron yana da matuƙar muhimmanci a al'amuran da suka shafi Fulani, kuma taron yana gudana ne har kashi na biyu. A cewarsa, Fulanin Najeriya suna fuskantar matsaloli daban-daban, shi yasa suka ga ya fi dacewa da su nemi Fulani su nuna musu cewa suna tare da su 100%, tare da nuna musu cewa lallai suna da shugabanci da kuma wakilci, domin kar su ɗauka ba su da shugabanci ko kuma wakilci. Ya ƙara da cewa sun nemi masu ruwa da tsaki wanda suke da ilimin zamani daga cikin Fulani da masana kan kiwon dabbobi a Najeriya waɗanda aka yi su shekaru da suka gabata domin su bayar da shawarwari kan matsalolin da suka shafi Fulani a Najeriya. Ya nuna farin cikinsa bisa amsar goron gayyata na masu ruwa da tsaki, kuma har sun tofa albarkacin bakinsu a wurin taron. Shugaban ƙungiyar ya ce babu wani da zai kasance shugaba ko sarki ya ji daɗi ana rikici a jiharsa ko yankinsa. Ya ce wannan shi ya sa muke ganin wasu gwamnoni ba laifinsu ba ne, kuma shi ma shugaban ƙasa ba laifinsa ba ne ake ta rigima, musamman ma ta Fulani da wasu ƙabilu, domin gwamnati tana da faɗi. Mu a ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ya zama dole mu yi shigo domin mu taimaka wa gwamnati da kuma hukumomin tsaro wajen daƙile rikici a tsakanin Fulani da sauran ƙabilu. Mun tara Fulani fiye da 14,000 waɗanda suka haɗa da matasa maza da mata. Muna tare da su domin yi musu gargaɗi da kuma nuna musu muhimmancin zaman lafiya, kuma cikin ikon Allah ina ta tsammanin za a samu nasara cikin abin da muke niyyar aiwatarwa, in ji shi. Ya ce wannan shine taro na farko wanda aka fara a Fulanin Najeriya da na ƙasashen Afirka, saboda ana kan hanya kuma kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, in ji shi. Ya ce sun miƙa buƙatar a kafa ma'aikata ta kulawa da harkokin da suka shafi Fulani kamar irin wadda ake kulawa da harkokin da suka shafi Niger Delta, in ji shi. A nan dai muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya ya kuma ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.